Matsala ce wadda na gaya maka cewa shekara 20 baya ake so a samu bakin zaren, kuma har yanzu ba a samu ba, shine ya za a yi a inganta tattalin arzikin Najeriya ya tashi daga kan dogaro ga mai. To yanzu matsalar da muke da shi shine man da muke sayarwa a duniya farashinsa ya yi ƙasa. Gwamnatin tarayya ba ta da kuɗaɗe waɗanda na ƙasashen waje. Shi isa yanzu bajet ɗinmu ma da muka yi wannan 16 trillion, kaga kusan trillion 6 da wani abu bashi za mu ciyo.
Na bashi ne.
Na bashi ne za ka ciyo. Kuma wancan shekaran ma bashi ka ciyo. Shekara 20 da wani abu da suka wuce kullum bashi kake ci. To wa'annan bashin da kake ci sai kasance yanzu duk kuɗin da gwamnati za ta samu, kamar wata ɗaya biyu da suka wuce, kashi 80 na kuɗin shiga da muka samu ya tafi ne akan biyan kuɗin ruwan bashi. Sannan ga magana cin hanci da rashawa da ta katutu.
Profesa, kai magana kuɗin ruwa kenan, ba a kai ga fara biyan bashin ba kenan?
Ina, ba a kai wannan magana ba tukuna. Yanzu magana kuɗin ruwa ake da ma za ka biya shi. Kuma duk da wannan fa kullun cin bashin nan ake yi.
Baya ga magana farashin kayayyaki, magana farashin hauhawar musayan kuɗaɗen ƙetare shi ma yana damun 'yan Najeriya. Wasu ma suna alakanta shi da tashin farashin kayayyaki. Wanne ne ke jawo wani daga cikinsu?
Nomanmu ya ta'allaka akan abin da zaka shigo da shi a ƙasar waje. Yawanci irin da ake amfani da shi sai ka siyo shi da dala. Taki wasu daga cikin sinadaransa sai ka siyo su da dala. Tarakta da zaka yi amfani da kayan gyaranta sai ka siyo su da dala. Kamfanin ka, injinan ka, daga ina ka siyo su? Kayan gyaransa daga ina zaka shigo da su? Wasu abubuwan da zaka murza su daga ina zaka shigo da su? Kai man ma da zaka sa a cikin mashin din naka sai ka shigo da shi da ƙasar waje. Shi za ake cewa gwamnati za ta ƙara kuɗin mai kwanan nan. To kaga irin wannan komai sai ka shigo da shi da ƙasar waje, baka samar da yanayi mai kyau da zaka yi a cikin gida ba, kuma sannan wannan kuɗin na ƙasashen waje baka da shi, ba dole farashi ya tashi ba. Kuma sannan kusan zan iya cewa bodojin Najeriya da an da fara buɗe su da, wato ko dalar ba tana nan ko ba ta nan ba za ka gane raɗaɗin ba, saboda yawanci idan ba mu da gero a Najeriya to za ka ga Nijar suna da shi da yawa, sai su shigo mana da shi. Idan nasu yayi ƙasa, mu ko nan muna da shi da yawa, sai mu shiga da shi. Akwai lokacin da zai kasance cewa nan shinkafa ka gaba ɗaya wannan samfarera da ake kiranta duk ta Najeriya ta ƙare, sai ka shigo da ita daga Benin Republic ko daga Burkina Faso.
Kenan buɗe bodar yana da fa'ida kenan.
Ai yanzu ma ka ce za ka rufe boda tsakanin ƙasashen Afirka, ai ka kashe kanka. To shi sa yanzu su kansu a ƙasashen Afirka din ai suka yi wannan yarjejeniya ta African Continental Free Trade Area, wanda zai kasance duk wasu matsaloli ma da tarnaki na waɗannan kasuwanci da an cire su. Saboda idan ya kasance kaya suna zazzagayawa, wato wani lokacin yana rage raɗaɗi irin na waɗannan abubuwan. Yanzu misali a Najeriya kayan ba su isa ba, to sai kasance su kuma Nijar suna da shi makil, sai su shigo mana da shi. Wanda ake akwai lokacin da a nan Kano nan yawancin duk waken da zaka ci daga Nijar zai taho. Su kuma akwai lokacin da zai kasance masararsu ta yi ƙasa, sai sun zo da wanau nan sun siya sun tafi da ita. To sai kaga farashin bai tashi yadda talaka zai iya cewa wayyo Allah ba. So duk irin wayannan abubuwan sai an zauna an dudduba su. To amma saboda kusan gwamnatin tarayyar ta ɗauki kowa ta miƙa babban bankin Najeriya, shi sa kaga abin baya tafiya da ya kamata.